Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayanai sun bayyana kan yadda lamarin rasuwar tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya riske Atiku Abubakar a ƙasar waje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar na daga cikin fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka halarci jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa. An gudanar jana'izar ne a wani fili da ke gefen gidan sarki gidan Buhari a Daura, jihar Katsina, sannan aka binne shi a wani sashi na gidansa jim kaɗan bayan sallar jana'izar. Abdulrashid Shehu, hadimin Atiku, ya bayyana a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X cewa Atiku ya katse wata tafiya da yake yi a ƙasar waje domin samun daman halartar jana'izar Buhari. Bashir Ahmed ta sako da ya wallafa a shafinsa na X ya tabbatar da yadda Atiku Abubakar ya katse tafiyar domin gaggawar samun tarbar gawar tsohon shugaban kasa da ya yi mata sallah. A cewar saƙon farko da Rashid ya wallafa akan batun, ya ce ya kasa tafiyar kasuwancinsa da ya fara yi a ranar Asabar, ya dawo Najeriya da safiyar ranar Lahadi, ya tsaya a Daura domin halartar jana'izar, sannan ya halarci addu'o'in kwana 3 na marigayi Baba. Waziri yana girmama Baba matuƙa, Allah ya gafarta masa, amin. Tsohon hadimin shugaban kasa Bashir Ahmed ya bayyana jin daɗinsa da godiya ga Atiku Abubakar bisa yadda ya mutunta Buhari ta hanyar halartar jana'izarsa. Dubbannin 'yan ƙasar nan da suka hada da 'yan siyasa, malamai, talakawan gari ne suka halarci jana'izar marigayi Muhammadu Buhari tsawon saukar gawarsa a Daura. Ya ce Wazirin Adamawa Atiku ya girma Baba ƙwarai. Na samu labarin cewa baya ma cikin ƙasar a lokacin, amma ya dawo cikin gaggawa, ya isa Daura tun da misalin ƙarfe 8 na safe. Ya kasance daga cikin shugabannin farko da suka je jihar Katsina domin yi wa Baba Buhari kwanan ƙarshe. Muna godiya sosai, Alhaji. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.